أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdul Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isa. Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din. Sannan abu na farko, muna taya dukkan al'ummar musulman duniya dangane da zagayowar wannan rana, musamman mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wato rana ta haihuwar ma'aiki wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine ya zo wannan duniya domin ceton al'umma baki ɗaya. Saboda haka muna taya dukkan wurare da 'yan uwa da ƙasashe daban-daban domin nuna murna da suke yi na farin ciki da zuwa wannan ma'aiki. To muna fatan kuma ba a manta inda muke magana dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na mamaci, ko in ce na binne shi mamaci kenan. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan maudu'i din insha Allah. Da fatan za ku biyo mu. Malam, sannun ku da isowa.
To barkanmu dai malam.
To akram kalla, muna ƙara taya mu kanmu murna da kuma nuna farin ciki dangane da wannan zagayowar rana. Sannan kuma muna fatan abin da aka saba da insha Allah yau ma za a yi mana shi insha Allah. Tambayar mu ta farko shine dangane da shi binne mamaci kenan. To wancan karon kun ɗauko wurare daban-daban wanda ake yin talƙini, bayan kun kuma yi mana bayani da addu'o'in da ake yi lokacin da ake tura ƙasa ga shi mamaci da ladubba dai wanda musulunci ya karantar. To insha Allah za mu so mu ji wasu sauran wasu abubuwan da suka shafi wannan ɓangare kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar dai yadda aka sani, har yanzu dai muna cikin wata mai albarka, wata mai daraja, watan haihuwar fiyayyen halitta, annabin rahama, Abul Qasim Aba Fatimata Zahra salamullahi alaiha. Wannan wata na farin ciki da murna na haihuwar wannan bawa na Allah, ɗan gatan Allah, wanda Allah ya fi so fiye da kowa, wanda Allah yake girmamawa fiye da kowa, wanda kowa albarkacinsa yake ci, wanda duk wata halitta da ka sani idan ba Allah ba, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama rahama ce gare shi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahama ne ga kowa da kowa. Duk abin da ba Allah ba, to Annabi rahama ne a gare shi. Wannan rahama ta gamu kowa, mutum ya yadda bai yadda ba, ya so baya so, amma yana samun rahama ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan kuma shine abin da zaka ga a makaranta ta Ahlul Baiti aka tafi a kansa, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasitatul faidul ilahi ne, wato shi wato wasiɗa ne na ainihin faid, wato dukkan wani madadi da dukkan wata rahama da Allah yake saukarwa da bayinsa.
Mutum ne, aljanne da dukkan halitta baki ɗaya. To Annabi shine wasiɗa.
Allah.
Saboda haka ruwan saman da Allah ta'ala shine sanadi.
Wato sanadi kenan.
Ruwan da Allah yake mana, abincin da Allah yake ba mu, lafiyar da Allah yake ba mu, da komai da Allah ta'ala yake wa bayi, wasiɗa da sanadi da sila shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna tawassuli da maulidin manzon Allah, muna tawassuli da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka sanya mu a cikin masoya manzon Allah. Allah ka sa mu rayu da ƙaunar manzon Allah, ka kashe mu da ƙaunar manzon Allah, ranar gobe kiyama ka tashe mu da ƙaunar manzon Allah, ka sa mu shiga aljanna saboda ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dukkan al'ummar musulmi muna yi muku barka da maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kullu amin wa antum bi alfi alfi khair insha Allah. To wannan kuma bayanai da muke yi akan wannan abin da ya shafi abubuwa kama daga wajibai da kuma mustahabbat na abin da ya shafi binne mamaci, wanda kafinsa mun ɗauko magana ne akan abin da ya shafi tsarki idan ba a manta ba, wanda kuma muka zo, to kamar yadda muka faɗa bisa al'ada, idan malamai suka zo wajen abin da ya shafi wanka, in suka shigo da wankan maganar wankan mamaci, to kuma sai ya zama na san ɗauki babin duk abin da ya shafi mamaci sun yi maganarsa a wannan babi. Mun faɗi wajibat, mun faɗi mustahabbat, ko kuma muna cikin faɗar mustahabbat, sai kuma ya zamanto mun katse shirin sakamakon yanayin lokaci. To za mu ci gaba da faɗar waɗannan abubuwa na mustahabbat kamar yadda muka faɗa, kuma abubuwa ne waɗanda suke alkhairinsu yana komawa, mafi yawan waɗannan abubuwan da ake faɗa alkhairansu yana komawa ga shi mamacin. Mun yi magana akan cewa mustahabbi ne a rubuta sunan mamaci wato akan kabari, ko akan kabari mustahabbi ne a rubuta sunan mamaci, ko dai akan kabarin ko kuma a rubuta akan a wani allo wanda ko a wani abu wanda za a dasa a kafa abin a daidai kan inda mamaci yake. Muka faɗi wannan, wanda kuma mun ji comment da wato na mutane daban-daban da suke maganar wasu su tunda su a aƙidarsu ko a fiƙihunsu su ba za a yi haka ba. To mu kuma muka ce kaga mu a fiƙihunmu yin haka abu ne wanda ma ba wai ya halatta kawai sirfi na istihbabi ba, a sirfi na jawazi. Ka san akwai abin da yake kawai a ce to babu laifi in kayi ya halatta. Ga ba wai kawai ya halatta ba ne, a'a ana so ne ma mutum ya yi wannan. Ka gani? Sannan wannan abin da muka faɗa na rubuta suna ɗin a jikin allo ko a rubuta a kan kabarin, ko a sa wani allo, ko a rubuta a wani abu dai a kafa yanda za a gane shi, muka ce wannan mustahabbi ne a wannan makaranta tamu. To abin da muke ƙara jaddadawa, muke ƙara maimaitawa a wannan guri shine cewa mu muna so al'ummar musulmi ta gane cewa a makarantar nan ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, tun bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da makarantu suka bayyana daban-daban. Wata makarantar za ka ji sunanta ko malikiya, mazhaba ce malikiya, wata mazhaba ce shafi'iyya, hambaliya, Hanafiya. Waɗannan guda huɗu da kafinsu da bayansu akwai menene mazhabobi da dama, illa iyaka waɗanda aka fi sani aka ainihin mutane aka suka zuwa yanzu aka fi sani aka san su, su ne waɗannan guda huɗu. Amma akwai ɓangaro, akwai waɗanda ma suke ganin musuluncin ma bila mazahib, za ba mazhaba, su kawai abin da ko salafu suka tafi a kansa za su ɗau wancan, za su ɗau wancan, duk dai inda suka ga abin da za su yi, in an ce salafu sun yi, za su iya yin abinsu. To abin da muke cewa fahimta ɗin nan, fahimta da kake gani ta addini, babu yadda za a yi ka zo ka tirsasa wani, ka ɗora wani, ka ce ita fahimtar ka ɗin nan lallai ita ce fahimtarsa, kuma idan bai fahimtar ka ba shikenan ya zama fajiri, fasiki, zindiki, ya zama dan biɗa. Gaskiya wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Wannan ku babu bambanci A fahimta ce ta ɓangaren aƙida ko kuma fahimta ce ta ɓangaren hukunce-hukuncen fiƙihu? Domin da muka ce fahimta ta ɓangaren aƙida shine akwai wato makarantu na aƙida daban-daban, ko akwai asha'ira, akwai maturidiya. Duk da asha'ira da maturidiya suna kusa da yawa, duk da 'yan bambance-bambancen su ba su da yawa. Akwai abin da ya shafi masalan a mu'tazila, akwai aƙidu daban-daban daban-daban da suka bayyana a cikin addinin nan. Ko abin da muke so mu ce shine, a sawa'un a cikin aƙida ne ko a cikin fiƙihu ne, to ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce abin da ka gane. Wasu a gurin su fa a aƙidarsu su Allah a sama yake. In ka ce musu menene, sai ai Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. A iya fahimtar su sai su fassara cewa alal arshi stawa ai yana kan gadon mulki ne. Har ma suna ga akwai ma da suke cewa wanda ma bai yadda Allah yana kan gadon al'arshi ba, yana zaune, kafiri ne. Kafin ce ne ko wanda ma bai yadda Allah yana da jiha ba, kafiri ne ba. To misali kaga fahimtar su ce. Wasu kuma fahimtar su fassara al'arshi nan su ce a al'arshi ba kursiyu ba gado ba ne, da al'arshu da alkursiyu ba gado ba ne kamar yadda kuke faɗa, kursiyu kuma ba kujera ce kamar yadda kuke faɗa, kujera haka irin wacce maddi ba, abu wanda ake ganin sa jiki mutane suna zama. Kulasar maganan nan ita ce, a fahimta a mustawa na aƙida da mustawa na fikihu akwai fahimtoci daban-daban. Ba daidai ba ne ka ce lallai kowa sai ya yi fahimtar ka, kuma duk wanda bai ba, ba daidai yake ba. Wannan al'amari masu wannan tunani muna kira, muna nasiha, muna yin nasiha, lallai a canza tunani, a ƙyale mutane su zama suna da yanci su yi fahimtar da suka gane. Don haka mu abin da muke faɗa, wannan abin a gurinmu mustahabbi ne. Da aka ce mustahabbi ne, shi kuma mutum in ya samu kansa gurin da ya zamanto yin haka yana iya jefa rayuwarsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa cikin haɗari, to kaga tunda ko da wajibi ne, to wannan wajabcin yana iya sauka daga kansa, ba ballantana abin da ya shafi mustahabbi. Kada a ji mun faɗi mustahabbi mutane su ɗauka abu ne wanda ko a mutu ko a yi rai to sai an je an yi haka misali. Ka gani? To ba haka muke nufi ba. Ya kamata mutum ya san ina yake rayuwa kuma me ya kamata yi. Wannan kenan. Sannan akwai daga cikin mustahabbat, abubuwan da suke mustahabbai, shine ta'ziyatul musabi wa tasliyatuhu, wato aiwa wanda ya tsinci kansa a cikin hali na juyayin rashi, to a yi masa ta'aziyya. Duk wanda yake an masa mutuwa, ɗansa ne ya mutu, babansa ne ya mutu, ko ɗaya daga mahaifinsa ne ya mutu, ɗaya daga ‘ya'yansa ne suka mutu, a'a wani ne daga cikin na kusa da shi, ammi wa ne, ƙani ne, ammi ne, khali ne, ko duk waɗannan abubuwa, maza ne na kusa da shi suka mutu, mata ne, a matarsa ce ta mutu, wani malaminsa ne mutu, wani abokin arzikinsa ne mutu, duk dai wani wanda aka yi wa mutuwa, to shi ne aka ce to wanda ya tsinci kansa a halin yanzu shi an masa mutuwa, yana cikin hali na musiba da juyayi na wannan rashi da ya yi, to mustahabbi ne a yi masa ta'aziyya, a rarrashe shi. Idan aka yi masa ta'aziyyar nan, ta'aziyyar nan tana sauƙaƙa masa, tana sanyawa ya ji ba shi kaɗai ba ne, tana ɗebe masa kewa.
Samun sauƙi wurin
Idan ka ce masa nasa ya rasu, Allah ya ji kansa, zuwa wani ma ganinka kawai a wajen ta'aziyyarsa, a wajen juyayinsa, a wajen makokinsa, makokin da yake na rasa wani nasa, za ka ga cewa wannan abin ya sa shi jin daɗi, ya sauƙaƙa masa raɗaɗi na rashi da yake ciki. Mutum yana da mahaifinsa ya rasa, kaga ya yi rashi. Mutum yana da mahaifiyarsa ya rasa ta, kaga ya yi rashi. Wanda ya rasa ɗansa ya yi rashi. Wanda ya rasa matarsa ko matar da ta rasa mijinta, duk waɗannan nau'o'i ne na rashi wanda idan aka yi wa mutum ta'aziyya, to wannan abu ne mustahabbi. Saboda haka tambaya, yaushe ne za a yi wa mutum ta'aziyya? Idan an kafin a binne ne ko bayan binnewa? Amsa ita ce babu bambanci. Kafin a binne Da bayan an binne.
Inda an tabbatar da rasuwa shi
Yawwa. Sannan wasu suna magana cewa kwana nawa ne ya halatta a yi zaman makoki, ko kwana nawa ne ya halatta, ba wai zaman makoki ba, kwana nawa ne ya halatta a yi wa mutum ta'aziyya? Kaga cewa ita ta'aziyya ɗin nan, a yi wa mutum ta'aziyya babu haddi. Ko baka san da mutuwar mahaifin mutum ba, ko baka san da mutuwar mahaifiyarsa ba, baka san da mutuwar ɗansa ba, ko matarsa, ko mijinta, ko ɗanta, ko mahaifinta, sai daga baya ka sani bayan wasu shekaru. Shin za ka iya masa ta'aziyya? Yi mana, babu laifi.
Na'am.
Za ka iya masa ta'aziyya ko? To shine aka ce to sai dai idan ya zamana ita ta'aziyya nan a jaddada wa mutum, a ƙare a yi mata ta'aziyya a wani lokaci ɗin nan, akwai wanda saboda rashin da ya yi, duk lokacin da aka tuno masa da wannan rashin da ya yi, to kuma zai fada cikin mummunan baƙin ciki, wanda da ya haƙura ya fita daga cikinsa da ƙyar, Yanzu kuma a kamar wani rauni ne an fama masa.
Abin ya sauƙi.
To sai dai idan haka za ta janyo, maimakon kai masa ta'aziyya, ta'aziyyar nan ta ƙara kwantar mar da hankali, ya ji daɗi, ya ganka a matsayin mai ƙaunarsa, sai kuma ka fama masa rauni.
An fahimci haka,
To in an san mutum da zai iya samun wannan matsalar, to abin da ya fi kyau kada a yi masa ta'aziyya din. Tunda rashin yi masa, za ka yi masa ta'aziyya da menene? Domin ka sauƙaƙa masa raɗaɗi. To in ya zama na yin ta'aziyya kuma raɗaɗi za ta ƙara masa, kaga ya fi yawa ya fi alkhairi ya zamana idan yi masa ta'aziyya din zai ƙara jefa shi cikin raɗaɗi, to da kuma tsananin baƙin ciki, to wannan ya fi kyau kada a yi masa.
Sai dai kai ta mamacin addu'a
Sannan babu laifi ta'aziyyar nan zama aka je aka yi, an je an zauna ne don a yi makoki, a yi wa iyalan mamaci ta'aziyya, wannan babu laifi. To amma kamar yadda yake cewa wasu suna cewa a ai wasu sun haddace abin, suka ce ai iya kwana 3 ne in ana so a yi irin wannan zama don a yi ta'aziyya, abin da muke ce masa zaman makoki. Ce wasu sun ce a ai sun haddade shi da kwana 2 ko kwana 3. Wasu suka ce idan ya huce haka babu menene, in ya huce haka ya zama makaruhi. Amma maganganu abubuwa ne da na mustahabbat. Abinda muke so natija mu kai shine muqtadal hali ne. Ko ya tana iya wa yanayi, wasu mutanen walala sun zo daga nesa, wasu ba su sani ba, wasu daga baya sai ka ga wani ya zo ya ƙara zuwa, wani kuma kullum wani ne yake zuwa yana so ya zo ya tarar da kai a matsayinka na wanda kai rashi ya maka ta'aziyya. Sai ce to amma wannan abin babu matsala fa dan an zauna ko kwana nawa ne, musamman idan ya zamana zama ne da za a ringa yi a yi masa addu'a, a karanta masa alƙur'ani, a karanta masa addu'o'i, to ana son ma haka ɗin.
To ai ta yi inda da
Yawwa, in dai dan a zauna, amma ba a zauna a shirya majalisa ba, kuma an yi mutuwa sai a zauna, sai ka ga cewa yanzu kamar ba zaman makoki ake ba, kamar ba mutuwa aka yi ba. Wancan sun yi gungu suna ta hirarsu, watakila ana ba da abin dariya, waɗancan sun yi gungu suna hirarsu, ko in lokacin abinci ya an fito da abinci an ci abinci.
kawai zai tattauna.
Ba irin wannan ake magana ba. Shi mamaci lokacin da ya mutu kaga ai addu'a ya fi buƙata, sadaka. Ko to abin da ake buƙata wannan ya zo, kuma ko ta al'ada mai kyau za ka ga mutum ya zo ya sa an karanta mutum qul huwallahu kafa 3, ayatul kursi, ko a karanta masa yasin misali.
Wasu jama'an ma su zo.
Ka gani? To kaga wannan yana da kyau. A ringa zaman ta'aziyya din, zaman makokin da zai zamanto mamacin nan addu'a ake yi masa, ƙur'ani ake karanta masa, neman gafara ake yi masa.
Ake ta
To wannan abu ne mai kyau.
Na'am.
Amma idan ba haka za a yi ba, zama za a yi kawai wannan ana ta rage dare ko rage rana ko kawai ana ta hira, to wannan kaga babu wani amfani da yake komawa ga shi wannan mamaci. Sannan daga cikin abubuwan da suke mustahabbai, a rinka mutane su dafa abinci su kai gidan makoki. Ka gani ko?
Daga gida ka dafa.
Yawwa, wato daga nagara na farko har zuwa kwana 3 nan, Da za a yi, misali idan kwana 3 aka yi, to abu ne mustahabbi ko mutane ku yi abinci ku kai musu.
Allah.
Sai aka ce wa yukrahu al-aklu indahum, wa yukrahu al-aklu indahum.
Inda
Makaruhi ne kai kuma ka je ka zauna ka ci abinci a wajensu. So ake a kai musu abincin.
su Masu abin
Su
wanda aka ma rashi ɗin.
su iyalan mamacin ko makusa iyalan mamacin da suke makoki.
Eh, suna amsar ta'aziyya.
Yawa, su ake ka kai musu abinci. Kuma ba a so ka je ka ci abinci a wajensu. Ba fa an ce haramun ne a ci ba, amma an fi so su ya zama na kai musu ake, ba zuwa ake a cinye musu ba.
Allah gata malam. To akan muka an fi so.
Ko ya zama na mustahabbi ne, ya zama na ana aika musu da abinci.
Saboda in baki ya zo za su karɓe su kenan malam, ko ya kenan?
Yawwa, ka gani ko Na istihbabi ne, wala Allah tana iya yiwa wasu suna da shi, wasu ba su da shi. Kuma ko mutum yana da shi, idan aka yi masa wani ihsani, ba girman abun ba, a'a, yin da kai ya nuna ka tausaya masa, ya nuna ka yi tarayya da shi a cikin baƙin cikin da ya same shi. Ko sannan kuma daga cikin abubuwan da yake mustahabbai, aka ce ana so a samu mutane 40 ko mutum 50 ma ya zama sun masa shaida cewa mutumin kirki ne.
Allah gata malam. To ta yaya kenan?
Yawwa, alhamdulillah. Akwai inda akwai abin da ake so sai in mutum ya je jana'izan nan ya ce Allahumma inna la na'lamu minhu illa khaira wa anta a'lamu bihi minna. Wannan addu'ar ka ne masa shaida, ya Allah mu fa ba mu san komai gare shi mummuna ba,
Gafarta malam.
sai mai kyau, sai alkhairi muka sani, amma kai ne ka fi mu saninsa.
Mutumin ƙwarai ne kenan. To.
Ko kai masa addu'a, to kuma Allah ka gafarta masa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ko kai wato ko da yaushe kaga yadda ake ta koya mana, wato wannan abubuwan da ake so din, waɗannan abubuwan da ake so a samu mutum 40 ko 50 su nuna cewa su ce ya Allah mu ba mu san ba abin da muka sani daga gare shi sai dai alkhairi, amma Allah kai ka fi mu saninsa, domin Allah shi ya san baɗini ko kamar yadda ya san zahiri.
Allah gata malam. Da zahiri. Ƙwarai.
Idan abin da ya ɓuyar mana shi Allah bai ɓuyar masa ba, alimun bai zati suduri ne. Allah ya san abin da ke cikin zukata.
Inna
Da yawan mu muna aikata sabo a ɓoye, a fili kuma muna bayyana menene?
Mhm. Akasin.
Muna bayyana akasin haka, mu nuna kyakkyawan hali. Amma wanda ya fi muni kuma wanda yake ƙoƙarin sai ya bankaɗo laifin da wani yake a ɓoye ya bayyana shi.
To inna lillahi.
Haka ne ko? Mutum yana aikata laifi, yana saɓan Allah a ɓoye.
Wato kamar
Ɓoyewar da yake, kaga akwai nau'i na mutunci, akwai mutunci a tare da shi kenan, saboda bai bayyana ba. Dan kai kuma kana so sai ka bankaɗo a ɓoye abin da yake a ɓoye nasa na laifi.
La hawla wala quwwata.
To kaga kai laifinsa ya fi naka, laifinka ya fi nasa, saboda kai kana so ka bankaɗo ka tona mutum asiri.
Inna lillahi.
Ko mun sani wani lokacin sai mu ce Allahumma inna la na'lamu minhu illa khaira, saboda a rayuwarka musamman in ka rayu da mutum, dole za ka iya fahimtar wasu abubuwa.
Kana iya fahimtar wasu abubuwa.
Amma dukka idan aka ce dan mutum ya yi kuskure a tare da kai, ko ya yi wani abu banda bai kamata ba, ko ya a rayuwa, to duk in aka ce shi kenan wannan abu da kowa ya sani, kuskuren mutum da rashin daidan mutum da sauransu, idan saboda shi ne, to kaga kenan lallai babu wanda zai tsira, babu wanda za mu yi wa addu'a kenan. Ko da yake wani sukan shiri suka ce to wai yanzu na san wannan mutumin fa yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai yanzu in ce Allahumma inna la na'lamu minhu illa khaira, ya Allah mu banda alkhairi ba mu san komai daga gare shi ba. Wasu suka ce ai la na'lamu minhu fi aqidatihi illa khaira.
To aqida ake nufi.
Ai ma'anarsa ya Allah a aqidarsa, a matsayinsa na musulmi wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu bayan haka ba mu san wani sharri a tare da shi na aqida ba.
To na'am.
Ma'ana ba ma tuhumtarsa da ba musulmi ba ne.
Na'am, ga wata ɗaya kenan.
Kafin ce wasu sai suka yi tawjihin haka, suka ce eh ai abin da ake nufi haka ake nufi.
Wasu
Cewa ai mu yadda muka san shi a matsayin musulman nan, ko baya ba kafiri ba ne, ba mushriki ba ne, ba wani addini yake ba, iya musulunci muka san yana yi. To bayan haka ya Allah, mu ba mu san wani abu mummuna daga gare shi ba ta wannan dangane da abin da ya shafi aƙida. Amma wa anta a'lamu bihi minna, kai ne ka fi mu saninsa, ko ba haka ba?
Akar makalla. Kenan a nan za mu iya cewa da farko mutum ya ɗan shiga kuma da ba zai bar ma Allah lamarin.
Yauwa, ka gani, mu ba mu sani, ai ba sha muka ce ya Allah ba shi da laifi ba, ya Allah ba shi da matsala ba, mu ne ba mu sani ba.
To,
Ko amma yauwa, amma idan yana da wani abu daban, Allah kai ka sani.
Ta yiwu abin da muke gani ma ba shi ba ne.
To amma mu abin da muke roƙo, Allah ka gafarta masa.
La. Ƙwarai.
Ko Allah ka gafarta masa zunubansa, ka yafe masa kurakuransa, ka tashe shi da wanda yake da wilaya gare shi, shine ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya shaida da imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Allah ya fiya masa. Ƙwarai. Na'am. Na'am salam. Salat. Na'am malam.
Ka gani ko? Sannan ita wannan ta'aziyya din, kaga abin da muka faɗa na ta'aziyya din, a yi wa mutane ta'aziyya ɗin nan, mata ne ko maza ne musiba ta same su, babu laifi, mustahabbi ne a yi musu ta'aziyya.
To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma amma bisa kiyayewa da fitina.
To a sharuɗa na shi musulmi.
Abin da zai zama misali mutum zai wa mata fitina, da a wasu sukan yi wata al'ada kawai maza sai su shiga cikin gida gurin mata ba tare da kiyaye a'a a wane yanayi ake ba da sauransu. Su in za a yi ta'aziyya ba abu laifi ba ne, maƙotanku ne, yan uwanku ne, a iyayen wani abokinku ne, ko yan uwan wasu da aka sani ne, yan unguwa ne da sauransu, ba laifi ba ne dan an leƙa sun zama cikin suturarsu, sun zama cikin ainihin hijabinsu, aka je aka yi musu ta'aziyya, kaga ba laifi ba ne wannan.
Hijabi. To babu. Na'am malam. Na'am ko malam.
Yauwa, duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda suke ma mustahabbi ne a je a yi su.
To.
Sannan shi ma akwai wata tambaya, wata mutane suna ta yawan tambayoyi, sai a ce wai ya halatta a yi wa Ahlul kitabi ta'aziyya misali?
To.
Wai Ahlul kitabi misali, mutane ce muna rayuwa da kiristoci, ko maƙwabtanmu ne, ko unguwanmu ɗaya da su, ko wajen aikinmu da su, ko kuma dai akwai wani abu da ya haɗa mu da su na sanayya.
Masihi ko Bayahudi. Ko an taso tare. Na'am.
Shin idan an yi musu mutuwa ya halatta mai musu ta'aziyya? To sakamakon wasu da suke ba da fatawa, wasu waɗanda ba mabiya makarantar Ahlul Bait ba, daga an magana su ce menene?
Akramakallah.
A ka ce a yi shirka kenan, ka fahimce ni ko ka ce a je a ci gaba da abin nan.
Akramakallah.
A'a, abin da ake faɗa shine cewa mu yanzu ba magana fiƙihun wasu ba, kamar yadda muka faɗa tuntuni muka gina, mu fa yanzu muna magana fiƙihun mu ne, fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti.
Eh. Eh, ƙwarai. Eh, ƙwarai. Eh.
Yanzu idan akwai wani wanda ba musulmi ba, Ahlul kitabi misali, kirista ne shi ko wani addinin ba kirista ba amma Ahlul kitabi ne, ya halatta a yi musu ta'aziyya ko bai halatta a yi musu ta'aziyya ba?
A makaranta ta Ahlul Bait.
Ko a yauwa a fiƙihunmu yauwa, na kaman ka min magana ko lokaci ne yayi?
Na'am malam, a ƙara eh. Eh, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To mu je hutun kenan mu dawo sai mu to babu laifi insha Allah.
Yauwa, eh, sai mu je wannan amsa kenan ga wata malam, muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna jinjina gare ku kuma muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To alhamdulillah, za mu koma wajen malam domin jin shin cewa menene hukuncin koko ya halatta idan wanda ba musulmi, musamman wanda yake ahlul kitab, ga mishi ta'aziyya. To muna fatan za ku biyo mu wajen malam domin jin wannan amsa da insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku.
To Malam Abdullahi, maganan da muke shine tambaya cewa mun gani yi wa mumini, yi wa musulmi ta'aziyya abu ne wanda yake mustahabbi. To yanzu idan muna da Ahlul kitabi da muke rayuwa da su, ko shin ya halatta idan irin haka an musu mutuwa mai musu ta'aziyya? Amsa ita ce eh, mu a fiƙihun mu muke magana, eh ya halatta ka yi musu ta'aziyya.
Na'am malam.
Amma idan ba buƙata, To bai kamata ka kiyaye wajen yi musu addu'a, Allah ya ba su lada ɗin nan, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza, ko ba haka ba?
Kirista ko Allah ya gafarta masa.
Allah ya ba ku haƙurin jure rashi, Allah ya sa ya huta, wasu abubuwa da sauransu waɗanda zai zama ba a wuce gona da iri ba. Shi ma amma sai aka ce illa li maslahatin taqtadi li zalika.
Kenan bai.
A'a, idan ya zamanto to idan ka je wa mutum addu'a ta'aziyya, daman ba za ka dan ta yaya ai akwai lafazan yin ta'aziyya.
Ta'aziyya. Kawai sai dai ya ganka. Ƙwarai haka yake malam. Dole sai ka buɗe baki.
Yanzu misali da za ka je wa mutum ta'aziyya, ko ba haka ba, ka ce masa sannu, ko ba haka ba, babanka ya mutu misali, ko ɗanka ya mutu, ka yi rashi, a yana da buƙatar ya ji ka ce Allah ya ji kansa, in kirista ne, in musulmi ne shi ma, ko yana da buƙatar aika ya ji ka faɗa haka, ka ce Allah ya ji kansa.
Allah gafarta malam. Eh. Eh. Irin wannan. Sosai. Sosai. Sosai haka yake.
To in dai da maslaha ta cewa yi musu ɗin nan zai ƙara man sa mu zaman lafiya, yi musu ta'aziyyar nan da yi musu addu'a zai ƙara sa mu fahimci juna.
Danƙon zumunci, fahimtar juna. Gata malam.
Faɗan ya masibar ta yi yawa. Yau a kashe mutane da sunan kidnapping masalan, gobe a ce faɗan ƙabilanci, jibi a ce faɗan kirista da musulmi.
Gata malam.
Kaga amu ba wannan faɗace-faɗacen ba shi muke so ba. Idan da za ka zauna da kirista ku zauna lafiya, ko ba haka ba, ya maka ta'aziyya kai masa ta'aziyya, wanne ya fi da a ce kullum kana harinsa, kana farmakarsa, shi yana farmakarka?
Ƙwarai. Kuna hararar juna. Gaskiya.
Hankali yana hukunta cewa mu zauna lafiya ɗin, ya tafi cocinsa na tafi masallaci na, ko ya yi addininsa ne nawa, ya fi alkhairi.
Ƙwarai. Sosai.
Ballantana kuma tsakanin musulmi, wannan wata na haihuwar fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah yake cewa wa kuntum ala shafa hufaratin minan nari fa anqadhakum minha.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Allahu akbar.
Saboda gaba da ake kafin zuwan manzan Allah, akan mafi kankantar abu sai a yi faɗan da za a kashe, a yi kashe-kashe, waccan ƙabila tana farmaka waccan ƙabila, waccan ƙabila tana mai da martani, ana kashe juna ba tare da wani abu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi sifatihi rahmatan lil alamin, a matsayinsa na rahama ga dukkan talikai, fa anqadhakum minha, ya ciro al'umma daga irin wannan baƙin jahilci, daga cikin irin waɗannan kashe-kashe.
Sosai. Alaihi wasallam. Allahu akbar. Allah. Fa'allafa baina qulubikum. Allahu.
Ko wannan abubuwa da ake yaƙar juna ana ta yi, ba Allah ake bauta ba.
Ƙwarai.
Annabi ya zo ya laƙana mana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahu akbar. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan a koyarwa ta makarantar Ahlul Bait, duk wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah musulmi ne.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Ko kuma mun faɗa a baya wajen yin menene sallah da wajen yin wanka, ko cewa wajibi ne a yi wa musulmi wanka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Muka yi ta'arifin menene musulmi. Musulmi shine wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
To fa wannan maganan da muke cewa a yi wa musulmi ta'aziyya mustahabbi ne, ba fa bambance an ce maka a'a sai dan shi'a za ku ta'aziyya ba. La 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 la, musulmi ya halatta ka je ka ba a ce dan aha, a matsayinsa na musulmi mai shaidawa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to mustahabbi ne kai masa ta'aziyya.
Ba a ce sai ɗan makaranta kaza ba. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko bal ab'ad min zalik, cewa a'a ba ma wanda ba musulmi ba, kirista ma ya halatta kai masa ta'aziyya, musamman idan ya zama na yi masa ta'aziyyan nan zai ƙara mana ƙaunar juna, zai ƙara taimakekena.
Na'am malam. Allahu akbar.
Kuma mun gani a gurare daban-daban.
Sosai.
Kwanan nan nake ganin an ce a wata jiha ana faɗa, ko malamin da ya ɓoye kiristoci kada a kashe su, har ana masa kyauta.
Ƙwarai. Sosai. Wato akwai taimakon juna.
Goma fakan muka gani wasu guraren kuma wala Allah kiristocin sun kai wa musulmi agaji.
Eh. Sosai.
To yanzu me ya fi mana farmakar juna ɗin, faɗa da juna da sunan wancan yana kirista wannan yana musulmi, ko kuma a'a mu aikata abubuwan da za mu kawo kyakkyawa alaƙa,
Suna cetonsa. Ƙwarai.
su yi addinin su mai namu, mu zauna lafiya, ba kashe-kashe, ba faɗace-faɗace, wanne ya fiye mana?
Akaram. Ƙwarai. Sosai malam.
Kuma a tarihin musulunci ba a hana mu haka ba, kuma mun ga annabi haka. Haka ne ko?
Kuma gashi an ce addinin gaba cilasta a cikinsa.
Yawwa. To saboda haka shi isa wannan akwai wato saƙo babba a ciki. Ya halatta ka yi wa Kirista ta'aziyya idan an masa rasuwa. Kuma idan da maslaha kai masa addu'a, to ya halatta kai wannan addu'a din. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Menene maslahan? Allah ya gaya mana. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Ƙwarai. Ilaihim. Ƙwarai.
Allah ya ce bai hana ku ba. Wannan kada ka ce a ai mujarradin makarantar ku ce suka faɗa ka. La, tana da tushe. Wannan ba mujarradin fatawa ba ce. Tana da tushe a Alƙur'ani, tana da tushe a sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana da tushe a cikin sunnan ma'aiki da imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai.
Ka gani? Saboda haka duk ba dan wani abu ba, duk ƙoƙarin cewa yaya zami mu zauna lafiya shine a wani gurin aka ce mana waɗanda ba musulmi ɗin nan ba fa za mu iya ba su zakka.
Allah ƙwarai sosai, ba a ce ba na musulmi.
Mu'allafatu qulubu. Ko ka gani ko za a ba su zakka a matsayinsu na wannan.
Hassan ƙwarai.
Dan me aka ce? Dan ya zama an janyo hankalinsa, alal aƙalla a zauna lafiya, alal aƙalla a zauna lafiya da su. Kaga duk wannan koyarwa ce ta addini. Amma ma al'asafi shadidi, ba ma wanda ba musulmi ba, idan mutum yana son ya hayyake maka sai ya sance ya ce kai ba musulmi ba ne, sai ya ce kai ɗan bid'a ne, sai ya ce kai mushriki ne, sai ya ce kai kafiri ne, sai ya ce kai zindiki ne.
Inna lillahi. La hawla La hawla. A'a.
Wai idan ya haka garkuwa, ai akwai hasana.
Inna lillahi. Eh, kariya, eh.
Misali a ƙasashe ana irin wannan rigar kariya da za a ce shugaban ƙasa yana da rigar kariya, ko gwamna, ko ɗan majalisa misali, a ce idan yana da rigar kariyar nan to shi kenan yanzu ba za a gurfanar da shi gaban kotu ba, ba za a yi maka kaza ba, za a yi maka kaza ba.
Rigar kariya. Eh, ƙwarai. Ƙwarai. Ko ɗan majalisa.
To ko rigar kariya da Allah ta'ala ya sanya mana ta wannan wanda ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ya zama musulmi.
Allah ƙwarai.
Idan za su zo su kafirta ka sai su ce kai ba musulmi ba ne, in za su zindiƙantar da kai sai su ce kai ba musulmi ba ne, in za su ce a kashe ka sai su ce kai ba musulmi ba ne.
La hawla. La hawla.
Yanzu wai su sun cire rigar kariyar da Allah ya sama sai su ce jininka ya halatta.
La hawla. Wato sai ya farmaki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi. Akwai haɗari ga ta mana.
Akwai haɗari, ya kamata.
Akar makalla ni wani malahaza duk da yake ba bahasin ake, amma dai bil munasaba musamman wannan wata na haske, kuma shi manzon ya zo dama don haɗin kan al'ummar musulmi, musulmai al'ummar duniya. Cewa shin ni abin na fahimta kuma wani lokaci irin wannan kalmomi ɗin ko wasu suna amfani ne su ma ba san haɗarin abin da ke nan.
La ya da yawa ba wai ba a sani ba ne, kawai ta'assub ne.
To inna lillahi.
Waɗannan sun gina akan cewa kawai ɗan kaza kafiri ne, don haka kawai sun tafi akan haka.
La hawla. Saboda dogaro da wani abu ne kenan ko mi?
Yauwa, ɗan kaza ba daidai yake ba, kawai shi kenan an tafi akan haka. Allah ya shirye mu. To ala ayi halin kaji menene amsa shine ya halatta a yi wa Kirista ta'aziyya kuma bisa maslaha, sannan a yi masa addu'a ma bisa maslaha.
Allah
Ka gani wannan kenan, wannan abin kenan.
na ji wannan makarantar muke kawai wani ya hau mambari saman mu gobe kenan.
Yauwa, sannan shi ma mutum kafin ya mutu aka ce mustahabbi ne ya yi wasiya cewa a wannan a kuɗi kaza a cikin dukiyata in na mutu to a cire abu kaza a yi abinci na zaman makokina.
Allahu akbar. Na'am, maga ta mana kenan na ya halatta ke.
Kaga a zaman makokinsa shi ya ba da ya yi wasiya cewa a yi abinci da kuɗi kaza a raba wa mutane ko a yi makoki da shi.
Eh.
To kaga wannan shi ma duk wanda ya ci, ci Allah ya ci kansa.
Allahu.
Tana yi wa mutum ya ce ah to can an ce yukrahul akalu indahum, makaruhi ne a ci abinci a wajensu.
Kuma yanzu nan ga hai.
Shi irin abin da aka irin mutanen mu abin da ake ɗin nan, a je dukiyar mutum, a je mutum ya mutu, dukiyar nan fa bai kamata a taɓa ta ba.
Ina ga ta mana. Eh.
Ko haka ne ko?
Eh, ƙwarai. Tunda ba a raba gado ba.
To kuma sai ana ta ɗebo abinci ana dafa, ana mutane suna ta zama mutum 40 a ƙofar gida an ɗebo abinci. Kafin ka ce kwana uku mutum ka lissafa mutum 40, mutum 40 da safe, mutum 40 da rana, mutum 40 da daddare.
Akaram kalla. Ga da dare. Akaram kalla.
A wuni an ciyar da mutum 120. Gobe ma an yaka mutum abinci nawa za a ƙarar?
Gaskiya da yawa.
Kaga ai ba ƙaramin abin nan aka yi ba. Shi isa aka ce to ku ringa kai musu, ku ringa kai musu.
Musamman ma mai in mai jama'a ne sosai.
Shi ko wannan idan aka zo aka ce daga cikin dukiyarsa aka cira, mustahabbi ne yayi wasiyar nan, aka yi abinci dan makokinsa, dan shirya ana yin abin nan, aka zo aka raba wa mutane.
A tanada wannan abu,
To kaga wannan abu ne wanda yake mai kyau. Ko da yake lafazin abinci aka ce al'akalu indahum, a je gurin su a ci abinci.
Sai dai
Yawa a cin abinci a gurin su ɗin nan misali, kaga shi ma wala Allah
su baka ko kuma kai ka zauna ka ci.
Yawa, to ala ayi halin abin da takaribin wannan abin da muke so mu faɗa shine, idan da wannan yanayi na cewa mamaci ya yi wasiya a ɗau wani abu daga cikin dukiyarsa a yi abinci na makokinsa a ba wa mutane, to kaga karɓar wannan babu matsala.
Kamar abin Wancan karhancin ya hita.
Ala ayyi halin kaga kenan wannan ita ce mas'alar da muke magana a kanta.
Ya tashi.
Sannan kuma ga mas'alar ta gaba.
To.
A wasu shi ma nan nukuɗa ce cewa wasu suna ganin idan ka zo aka yi maka mutuwa kai kuka, suka ce mamacin naka za a ƙare masa, za a yi masa azaba saboda ka yi kuka.
To. To. Inna lillahi.
Ko ba haka ba, innal mayyita la yu'azzabu bi buka'i ahlihi, cewa mamaci lalle ana yi masa azaba saboda kukan da ahalinsa suke masa.
Mhm. To.
Amma a wani guri can wani lokaci mun taɓa tattaunawa da kawo dalilai, amma yanzu ba irin wannan magana za mu ba.
Ƙwarai.
Mu yanzu mu ce to su waɗanda suka ce ba za a yi wa mamaci kuka ba, ko yawa ba za a yi wa mamaci kuka ba, ko kuma suka ce a'a ya halatta a yi kukan amma misali ɗan hawaye, wala Allah kada sauti ya fito, in sauti ya fito abin da ake ce masa niyaha, ko suka ce anniyaha raf'u sauti bil buka'i, mutum ya kuka ya ɗaga murya ana jin sa, ba in shan kunu ya misali irinsa yana ta fitar da hawaye, wai kila sai to akwai wanda suke gana ai shine abin da ya halatta ai haka, amma ya kukan nan a ji sautinsa, ko ya kuka a ji sautinsa, suka ce to haramun ne.
Wato ai mursisi kenan. Baƙin ciki na damun ka, eh. Ya yi shiru. Yana kururuwa.
Amma mu kuma a nama fiqihun, ko waɗanda suka faɗi haka su su bari idan aka yi musu mutuwa in sun suka nuna jarumta hawayen ma su ƙi, wannan kaga ya rage ina su ce aƙidar su ta sa su kashe kuka kwata-kwata.
To. Na'am. Sai sai haka. Mhm. Ga ta wani. Eh, ƙwarai. Mhm. Mhm.
Mu kuma a tamu fiƙihun shine cewa da kuma sauran waɗanda suka yadda ai kuka ɗin, sawa'un da sauti ko ba sauti, mu kuma a namu fiƙihun shine cewa a kamar yadda ba mu kaɗai ba, waɗanda suka yi raddi wa waɗanda suka ce in mutum ya kuka ana yi wa mamaci azaba saboda kukan, suka ce ai Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ko kaga wazira mai laifi kenan, ko to iya laifinka za ka ɗauka, amma wani daban ya laifi ka ɗau laifinka ka ɗau nasa ba zai yiwu ba.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Ukhra, ƙwarai. Mhm. Mhm. Mm. Kuma gashi kamar mamaci. Mhm. Ya laga ta wani.
Haka ne ko? Saboda haka yanzu muƙaddara mamacin nan da laifinsa, saboda duk ɗan adam mai sabo ne, ko haka ne ko?
Mhm. Ƙwarai, kullukum khata'un.
To yanzu dan ka zo kai kuka ya ji da nasa laifin bayan ya mutu, kuma a ce ai kukan da kai kuma za a ɗebo laifinka a dankara masa, to ma zan buhu shi bayan ya mutu kuma menene
Mhm. To. Ga ahalinsa kenan kasa damu kawar dai abin.
ka gani? To kaga shine cewa wannan abun a tamu fahimta ɗin shine lallai yin kuka ga mamaci idan mutum ya mutu, wani naka ya mutu ko wani wanda ka sani, dan shafaka, dan rahama, ko ka yi kuka, ka zubar da hawaye, kai sauti ma ya fita, wannan abun mustahabbi ne, ana so ma ka yi saboda rahama, ko ba haka ba?
Eh. Bai Mhm. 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 Allahu akbar. Mhm.
Ana so ka yi saboda jin kai.
Allahu.
Amma abin da ake so an ka yi kukan nan sauti ya fita, to kuma kakka wuce gona da irin da za ka ringa faɗan saɓo,
To kalimat kenan.
ka ringa faɗan abin da ya saɓa da addini, wannan ba a so.
Mhm.
Amma in dai mutum ya kuka ne, ko ya yi kuka da sauti ne babu sauti, ko inna lillahi, ana so yana yin yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To. Mhm. Ilaihi raji'un. Na'am malam.
Duk lokacin ma da ya tuna an masa rasuwan nan, wallazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alladhina idza ƙwarai.
Wannan mutum duk sanda ya tuna musibar nan da aka yi masa, duk sanda ya tuna wannan, to ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba ana nufin ka kai ko ba, a'a, kai kukan Kuma sautin ma ya fita, amma ya zama ba ka faɗan abubuwan da suke saɓo ne, ba ka faɗan abubuwan da suke suna nuna kaucewa daga cikin addini ko. To shi yasa aka ce mustahabbi ne mutum ya zama ya yi asabru alal musibati, ko ya zama ya yi haƙuri akan wannan musibar da ta same shi, ya ɗauka cewa shi mumini ko me ya same shi to ana rubuta masa lada ne. Wannan mutuwar ma da aka yi maka ai abun baƙin ciki ne, ɗan so samu ne kana son ka ringa zuwa ka ga mahaifin nan naka, ko ka ga mahaifiyar nan, ko ka ga wannan ɗan na, ko ka ga mata, ko ki ga mijin, ko ka ga wannan wanda kake so ɗin, sai Allah ya ɗauke shi da ya fi ka son sa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To idan ka yi haƙuri, to wannan lada ne kai ma za ka samu a matsayinka na 'yan baya.
Allah.
Sai ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce muna yin kuka ko ba haka ba, kuma muna baƙin ciki, amma ba za mu faɗi abin da ya saba wa Allah ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Haka ne ko?
Wannan shine sharaɗi.
Wannan shine sharaɗi. Za ka yi kukan, a ji sautin kukan, amma kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kana gode wa Allah a ciki, ko ba haka ba?
Allah gata malam.
Wannan duk babu matsala a ciki. A wannan da yake ba mahalli ne na matsaya mai yi bayani akan ya yake da suna dalilan kuka ɗin ba, kamar yadda muka faɗa ko ba muka ce dalilan kuka ɗin nan mu ce a littafi kaza ya zo, la, ba shine abin da muka ce za mu magana a kai ba, amma mun magana a kan cewa a fiƙihunmu ga abin da yake ana so ma yauwa ana so kai wannan kuka ɗin don tausayawa, kuma wannan kukan rahama ne, wannan hawayen da zai fita rahama ne, yana hana zuciya ta ƙeƙashe,
Eh. Allah gata malam. Na'am. Wani ma in yana so shi ma ya tafi cikin nasu. Allah gata malam. To gata malam.
ko yana hana zuciya ta ƙeƙashe.
Inna lillahi. To rishin kuka.
Wallahi baban mutum ya mutu bai kuka ba, babarsa ta mutu bai kuka ba, ɗansa ya mutu bai kuka ba, zai mutu ya maka kuka?
Eh. La hawla. Inna lillahi. Gaskiya babu.
Kafin je ne zai ta gani ana ta kashe mutane ƙema daga sauransa.
Eh. Inna lillahi.
Amma in yi rahama ɗin nan ko
Eh, kawai ba insaniya kenan tare da mutum.
yawwa shawwa. Sannan kuma cewa da wannan kuka ɗin, da kuma cewa ana so duk lokacin da mutum zai yi wa wani ta'aziyya ko zai rarrashi wani, ya tunatar da wannan. Muna ƙara gaya wa mutane, wasu suna ganin cewa wai ai in da da wani da za a tuna da mutuwarsa, kuna ta tuna da Husaini.
To.
Idan da da wani da za a tuna da mutuwarsa, mutuwar manzon Allah ba ta fi kowace mutuwa musiba ba. To ya gaya muku ba haka ba ne? Kuma ya gaya muku ba a tunawa da mutuwar manzon Allah, wafati na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam.
Mutuwar wafati na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama babban musiba ce.
Ƙwarai.
Idan muka zo tunawa, shine a nan ake cewa to mustahabbi ne duk sanda za ka yi wa mutum ta'aziyya ka rarrashe shi, to ka tunatar da shi babban musifar da ta samu al'umma, ita ce ta rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahu a'zamul masa'ibi, mafi girman musiba rasa manzon Allah da muka muna munna wata maulidi an haifa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Allahu ƙwarai. Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Wata da ya wuce an yi akan wafati.
Yawwa, kafin sa mu a wajen mu a ƙarshen safar ai kuma zaman juyayi muke na wafati na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Sosai.
Wafa shahada ta Imamu Husaini ma in za mu tuna ta menene, muna komawa mu tuno tushe fa ga inda manzo sallallahu alaihi wa sallama yayi wafati, ko ga kuma yadda sai abin da ya faru tsakaninsa Sayyida Zahara salamullahi alaiha, irin bakin cikin da ta yi, ba za mu taya ta ta'aziyya na mahaifinta ba.
Ita ma. Ƙwarai. Kuma ga manzon shi da kai ne ya fara kuka. Akar makalla. Alaiha. Ƙwarai. Allah. La hawla.
To waɗannan abubuwa shine abin da muke faɗa, ku ji daga bakinmu, ku bi mu daki daki.
Akar makalla.
Rasuwa wafati na ma'aiki babban masiba ce wacce ta cancanci mai ta kuka na bakin ciki mu tuna da wannan ranar, kamar yadda kuma idan haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ta zo za mu farin ciki mu tuna.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Idan aka yi mana mutuwa za mu kuka Menene? Mu yi hawaye, mu fitar da sauti ma da kukan, amma ba za mu faɗi abin da ya saba wa Allah ba. Shi ma wannan abubuwa duk addini ne, duk ba haramun ba ne, mustahabbi ne ma, ana so ma mutum ya yi haka. Haka ne ko? To saboda haka na ga kaman ka ne mun magana, lokaci
Da alama lalle haka yake. To ga hata malam, lalle lokacin tafiya hutu yayi, amma ni abin da na je ya birge ni cikin wannan abin, cewa duk abin da kuke faɗi sai ku ce a makaranta da ɗalibai.
Yawa.
Sai nake ganin cewa kawai na ganin duk wata rigima ta ƙare.
Yawwa, mu abin shine abin da muke ta maimaita.
Ba cilastawa ake yi ba.
A farkon karatun nan, Malam Abdullahi, in baka manta ba, cewa ne makarantun nan suna da yawa.
Na'am. Ƙwarai.
Ku idan kun ɗauka ba za a yi kuka ba a makarantar ku, ko ba za a yi hawaye ba, to ku in naku sun yi, ku sai ku ƙi yin kukan.
Ku tsaya bakin nan. Ahsant.
Idan matan mutum da mutu, sai ce to shi a fiƙihunsa an ce kai ya kuka, sai ya ƙi yin kuka.
Eh, gaskiya.
Haka ne.
Ba ya hau mambari ba ya riƙa cewa kuka haramun.
Yawa. Idan mu kuma a tamu abin nan din ana yin kuka, musahabbi ne ma kai kuka.
Na'am, ga wata malam.
Ko an ka ce mana ruwaya kaza, mu ma mu ce ruwaya kaza, to wacce za a bi?
Akar makalla wanda mutum ya fahimta.
Ko ba haka ba?
Eh, akar makalla.
To shi yasa muka ce a riƙe fahimtoci. Da an yi haka da fa ba za mu dinga yin faɗa ba.
Na'am malam. Eh, gaskiya malam.
In na ga wani yana kuka, in ce a Allah sarki, shi mazhabarsa ai daman ya halatta ai kuka.
Ka ba ya uzuri.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am malam, ala akalli.
Me yasa baka kuka? Ka san ni a mazhabata bai halatta da kuka ba. Shikenan an warware matsala ko?
Sosai haka yake.
Yauwa.
To malam, muna godiya insha Allah.
shine. Na'am.
Allah ya biya, Allah saka alkhairi.
To lafiya.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na koma hutu. Za mu tafi maɗan sarara kaɗan. Idan mun da insha Allah za a ba da buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa kuma muna ƙara gaisuwa gare ku da ƙarin taya murna dangane da zagayowar wannan rana ta haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna ƙara sadda a yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa. To malam, ina ganin bari in dawo gare ku.
To masha Allah.
Insha Allah.
To abinda muka yi bayani akai, Malam Abdullahi, na yarhamukallah. To abinda muke bayani a kansa shine dangane da abin da ya shafi wato abin da ya shafi yin kuka ko da kuma abin da ya hada da yi wa mamaci ta'aziyya na mutuwa ko da kuma abin da ya shafi mutum ya kuka. Kuma mun bayyana cewa shi wannan na
Malami sumallahi. Alo, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Barka da Malam Abdullahi.
Da wa muke tare?
Ina tare da Umar Zubairu Saminaka.
To Malam Umar Saminaka, muna maka baraba da shigowa cikin wannan fili.
Yawwa. Ka miƙa mun sai gaisuwa na ga Sheikh Abdullah.
To gashi nan yana jin ku.
Almajiri dai muna gaisuwa.
Yawwa. To zan yi magana ne akan darasin ku na satin da ya gabata, wancan satin. Na yi ta neman ku ban samu ba.
To Allah sarki.
Akan maganan sa alama a kabarin nan ne.
Na.
Na'am.
Da malam ya ce mustahabi ne.
Na.
Akan matsalolin da muke samu a nan kasan.
Na.
Idan an sa talakawa ya su zai su cire, ko kuma mun ɗan yi gini sai su rushe. To shi ne nake so in ba da shawara ga 'yan uwa. Ya kamata a ce tunda mun yawan da za mu dinga samar da makabartunmu, ya dace a ce mu ma muna samarwa, muna yin makabartunmu. Kaga ba dama su je dai su rusa mana, in mun namu daban.
To kamar a raba makabartun kenan daban-daban.
Shawara ne. A'a, kamar ɗan uwa su sai nasu filin ba su dinga yin, mu dinga yin namu makabartun, tun da mun kai yawan da za mu iya sayan fili mu namu.
To a haɗu ina ganin ai ya fi ko.
Abin da nake nufi Eh?
To Malam Umar, idan kana ji na, kamar yadda muka faɗa cewa mustahabbi ne Shi raba abin da ake ta so a kusanci juna, kuma ba an ce wajibi sai an yi haka ba.
Eh.
A matsalar haɗin kai kuma matsalar kusantar juna da rashi da daina gaba, ita ma maslaha ce wacce ta fi waccan girma. Saboda haka ba lalle ne ya zama akwai maslaha a ce kuma duk ko ina in kowa wannan ya ware makabarta, wancan ya ware makabarta, wancan ya ware makabarta, lalle natija ba za ta zama mai kyau ba. An ƙara farraka da rarraba, kuma abin da musulunci ya hana. Abin da ya fi kamata a lura da shi shine mu muna kira ne gaba ɗaya da cewa wannan abin mustahabbi ne, ana so a yi. Idan bai yiwu ba, a farkon karatu muka faɗa muka ce to kuma ba abu ne da za a zo a ce ko sama da ƙasa za ta haɗe sai an yi rigima ko me zai faru ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, idan za a iya ƙoƙarin a tattauna cewa kuna da taku fahimta, muna da tamu fahimta, ku ƙyale mu mai namu, ku yi naku, to shi ma hanyoyi ne waɗanda wala Allah za a iya rage su irin waɗannan matsaloli. Amma dai rarraba abubuwa da farrakawa ɗin nan, to ba lalle ne ya zama maslaha ba, balma yana iya ƙara gaba, a ce to waɗancan masallacinsu daban, makabartarsu daban, ko kaga abin da matsala kenan. Yauwa, insha Allah.
To muna godiya, muna fatan Malam Umar daga Saminaka ya samu wannan amsa da insha Allah.
Na'am.
Na malam na jin.
To ala halin Malam Umar
afwan, ga wani malami ne ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salam salam barakatuh.
To malami, barka mu da wannan lokaci.
An yi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Gida ya kwari.
Alhamdulillah.
Ba tare da Nafi'u daga Mina.
To Malam Nafi'u daga Mina, muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
Na'am. Tambaya na ne shi ina so da Allah mallam ya taimaka ya ƙarin bayani akan sigar da ake gaisar da ake ma Kirista gaisuwa.
Ta'aziyya.
Ta'aziyya, gaisuwa.
Yadda ake yin ta.
Kirista ya za a ce ya Na'am.
To ba laifi, ga malam. Insha Allah.
Na'am.
Muna godiya.
To Yana so mu ƙara yin magana kenan akan abin da ya shafi gaisuwa.
Insha Allah.
Abin da muka faɗa cewa ta'aziyya, idan an yi wa Kirista mutuwa, ya halatta kai masa ta'aziyya ko bai halatta ba? Muka ce ya halatta, musamman ya zamanto cewa yi masa ta'aziyyan nan zai zamanto an ƙara samun zaman lafiya da kyautata alaƙa da kau da irin wannan faɗace-faɗace da rigime-rigime da ƙiyayya, alhalin kuma Allah ya haɗa mu rayuwa gari ɗaya, jiha ɗaya, local government ɗaya, jiha ɗaya, ƙasa ɗaya. To yi musu ta'aziyyan nan idan har zai iya haƙƙaƙa mana wannan maslaha mu kusanci juna, to wannan abu ne wanda yake mai kyau, mu yi haka ɗin babu wata matsala. Shine abin da muka faɗa.
To ba laifi malam.
Na'am.
Malam, muna godiya. To muna tare da wani malamin yanzu haka su mallayi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Malam Abdullah.
Sheikh Malam Muhammad Rami, muna maka maraba da shigowa.
Allah ya kara wa annabi daraja.
To ilahi amin, Allah ya karɓa, Allah ya kara musu matsayi.
Amin. A yi mana da gaisuwa wajen Shehu Ibrahim.
To gashi nan yana jin ku ga
almajiri dai muna gaisuwa Malam Muhammad Al-Amin.
A kar makalawa ya maulud.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya sa mu a ceton manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ilahi amin.
A kar makalawa yau gaisuwa ne kawai da jinjina kamar kullum.
To alhamdulillah.
Da kuma roƙon Allah ta'ala ya taimake mu ya gafarta ma duka al'ummar musulmi da suka mutu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Allah ya gafarta mana zanubanmu alfarman manzon Allah da Ahlul Bait.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan bahasi kuma Allah ya sa albarka, Allah ya haskaka kira zan yan uwa saboda a fahimta.
Amin.
Da fatan za a tashi lafiya. Allah ya kara wa annabi daraja.
Amin ya rabbal alamin.
Mun gode.
To muna godiya.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sannun mu dai. To muna tare da wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam.
To malama, barka shigowa cikin wannan fili.
Yawwa malam, ina muku fatan alkhairi.
To Allah ya mana alkhairi baki ɗaya. Ko za mu je sunan malamai?
Insha Allah, Shahida Hajara ce daga Guru.
To malama Shahida daga Guru, muna muke maraba da shigowa. Bismillah.
Yawwa malam, a gaishe mana da Sheikh wannan Sheikh malam, gaskiya karatu ya fita fes. Muna addu'an Allah ta'ala ya ƙara ilimi da ɗaukaka.
Gashi ne.
To ilahi amin.
Amin.
Hakika mun fahimci karatu sosai, kuma mune muku murna da wannan wata. Allah ta'ala ya kara mana soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To ilahi amin, Allah ya amince mana.
Allah ya kara jagora na lafiya da nisan kwana tare da mai ɗakinsa.
Ilahi amin.
Kuma muna addu'an Allah ta'ala ya haɗa kan al'umma na musulmi a duk inda suke a faɗin duniyar nan.
Ilahi amin, Allah ya karɓa.
Amin ya Allah, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya amince mana.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da Allah ya amsa waɗannan addu'o'i.
Insha Allah. Malaman shahida daga Guru kenan, muna godiya. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Akan kalla na sai sake dawowa ne dai. Na kan tambayan da ne akan sigar gaisuwa din nake tambaya, ba halarci ko kai kishi, sigar gaisuwa din ya za a ce an je.
Oho, yauwa, muka yi magana cewa idan ba buƙatar sai an yi musu addu'a, mujarradin a iya zuwa ne a yi musu ta'aziyya, to shi kenan.
kai
Sai na ce to amma kuma kaman a ce ka je ta'aziyya ba kai addu'a ba, to kaman wasu abu ne da ba a iya raba su, ko ba haka ba? To duk in dai ka je ta'aziyya, Yauwa, to babu laifi kai masa addu'a din.
Sigar nake so ya za a ce.
Ka ce Babu laifi ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, addu'a ce kai, babu laifi.
Kalimat wayanda yake.
Maslaha ta hukunta haka, to babu laifi idan ka haka, yauwa.
To muna godiya.
Wanda mutu ba musulmi ba.
Yauwa, su a kansu muke magana cewa ya halatta kai musu ta'aziyya. Ita ta'aziyya ɗin nan.
Ka ce Allah ji kansa.
Yauwa, ya halatta, babu matsala. Ai jin kan na Allah ne, ai ba mu muke yin jin kan ba. Kai addu'a kai ka ce Allah ya ji kansa, haka ne ko ba haka ba ne? Idan Allah ya ga dama ya ji kansa, in ba Kirista misali, ba a hannun me yake ba jin kanku, kuma addu'anka ko rashin addu'anka da sauransu. Yanzu mu muna maganan menene zai zama ya samu zaman lafiya da mutane da maslaha, a zauna ba tare da gaba ba. Idan yi musu ta'aziyya din, maslaha ta hukunta a ce Allah ya ji kansa, Allah ya kaza ɗin nan, zai zamanto cewa ya ƙara kusanto da mu da fahimtar juna da kau da gaba, to wannan abu ne mai kyau a yi haka. Na'am.
To muna godiya sosai. To muna tare da wani malamin yanzu haka a saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To malami, barka da shiga cikin wannan fili.
Wa barka, akramakallahu.
Ko da wa muke tare?
Kuna tare da Hamza Dan Fullo daga Kamaru. Ina gai da
Malam Hamza, muna maka maraba.
To masha Allah, Malam Hamza, barkan mu dai.
daga Cameroon.
Madalla Allah, ina kuma godiya, ina farin ciki da wannan program. Wato akramakallah, ina da wani tambaya ne.
Allah ya sa mu sani.
Bismillah.
Amin. Kuma abin da ya faru ne a nan Kamaru, duk bai fi kamar kwana 7 ba hakan nan.
Allah sarki.
Wata yarinya ce matashiya, Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki.
To tana da kawayenta da Krista ne, arna ne da yawa. Amma ita asalinta musulma ce. To yanzu Allah ya mata rasuwa, wayannan ƙawayen nata Krista suka tara, suka je suka haɗa kuɗi cewa za su zo su yi mata kaman kukan mutuwa irin tasu na al'adarsu da yake ƙawarsu ce. Yau nan da safiya kenan limami ya tashi ya ta wa'azi a kai, ya hana. Ɗan uwanta suka ce to har wayannan arnan suka zo za su kai su ƙara, kai kamar tashi hankali. To shi ne tambaya na, wato idan suka yi maka akwai laifin da zai, akwai wani matsala ne a gare ta?
Ba da ga malam nan.
Yau wato kaga ita amsar tambayar matan da mu a kan kanmu, mu a matsayinmu na musulmi, aka ce ba laifi ba ne ana zaman lafiya mu yi wa wanda yake Kirista ta'aziyya. To wancan kuma su suka zo za su yi ta'aziyya, mu me abinmu? Kaga abin da ake so a haƙƙaƙa na an kau da gaba da faɗa da sauransu, kaga ya sami kenan.
Yanzu mu ɗauka a wannan gurin da kuma su suka kashe ta fa, saboda faɗa su suka kashe ta, kaga ai matsala. Amma a'a, ya zama na a'a, har ma ta mutu, har ma suna baƙin ciki, har suna so su yi mata addu'a ko kuma ta'aziyya da irin nasu. Lalle wannan ba shi da wani, sai dai in a gurin in dai ba wani abu za su zo su yi na sabo wanda ya haya, wanda kaman a zo a sha giya a guri ko a yi rawa a cakuɗi da maza ne, ko dai wasu abubuwa waɗanda hakikatan musulunci bai karɓa ba. Amma in dai su yi addu'a ne da irin yanayinsu, wannan abun babu matsala, su yi su wuce su tafi. Haka ne ko? Yawwa, shine abin da muke magana.
To ba laifi, muna fatan Malam Hamza dan Fulani daga ƙasar Cameroon ya ji wannan amsa kenan insha Allah. To malam, bari mu karanta wannan saƙon da muke ɗauke da shi wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria. Yake cewa assalamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdallah da mai gabatarwa Malam Abdullahi, muna muku barka da Mauludi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi ya ba mu cetonsu. Naku Sa'idu Bomo Zaria. To muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo Zaria da wannan sako naka. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani malami, duk da yake da farko ba suna ga lamba ɗin, amma lamba ɗin ta ƙare da 0948, yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina godiya sosai, na ji daɗin irin wannan jawabi da Shek ya yi, muna godiya sosai, Allah ya saka ma dukkan ma'aikata gidan TV Alwilaya TV da alkhairi da kuma ƙara musu ɗaukaka gidan wannan gidan TV. To muna godiya, Allah ya ƙara mana yarda duniya da lahira. To muna tare wani malami samallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shiga mata malam Abdullahi.
Gabata malam Ashek Malam Sani Ma'az Zahi.
Ga shek na a gaban ka dai, muna masa addu'a ta alkhairi.
Eh, haka ne, ga wannan shakaɗin kuma ga wani can shakaɗin wanda ba a gani sai sautin shi.
Da fatan Allah ya kara jagoran mu lafiya, ya saka wa malam da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai sosai, sannan ku dai.
Malam ya taɓo janibi mai faɗi, kuma wallahi janibin da yake da ciwo a zukatan mutane da yawa gaskiya.
Na'am.
Wannan janibin gaskiya kusan abin da yake da akwai gaskiya za a daɗe ana tattauna wannan.
Haka ne.
Sosai sosai akan haka gaskiya.
Na'am.
To amma dai tambaya ta kawai da yanzu zan yi ta kafin na samu lokacin magana shine, Allah gafarta malam, yanzu misali idan mutum ya rasu, daga cikin abubuwan da kake iya yi na rayuwa, kana iya ware wani abu daga cikin abin da zaka bayar na rayuwa, ko ci da mutum ɗaya ne ƙwaya ɗaya a rana kulli yau, Allah ya bashi ladan, abin ya halatta haka?
Ma'ana yanzu naka ne ya mutu, mahaifi ko wani ɗan uwa, kai da kake raye ka ware wani abu kana ciyar da wani, Allah ya kai man lada, wannan abu ne mai kyau.
Eh, haka ne.
Eh, domin mamaci abu daga cikin abubuwan da aka fi so a yi masa shine da yi masa addu'a da yi masa sadaka. Wannan alkhairi ne wanda yana da muhimmanci sosai ga mamaci. Mahaifinka ne, mahaifiyarka ne, wani ne naka, ka ciyar, ka ce Allah ta'ala ya kai ladan gare shi. Wannan yana daga cikin manya-manyan ayyuka na gari, musamman ya ƙunshi abubuwa, ka taimaka wa al'umma, kuma shi ma wanda ya mutu ka yi masa birru, ka yi masa aiki na alkhairi bayan ya rasu. Kwarai da gaske wannan yana da kyau.
To muna godiya sosai ga ta malam. Malam, akwai wani malami yanzu haka da ya turo sako wanda lambar ta kare 48 48, yake ce assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, muna godiya sosai, Allah ya ƙara wa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam daraja, labbaika ya rasulullah, naku a kullum Bilal Bomo Zaria. To muna godiya sosai Malam Bilal Bomo Zaria da wannan ƙoƙari. Malam, bari in dawo gare ku.
To masha Allah. To ala ayi halin ban sani ba minti nawa ya rage mana a wajen shi magana din ko?
Akwai sauran minti.
To ala ayi halin muna iya. To sai kuma magana, akwai magana akan abin da ya shafi shi ma ta bayan mun yi magana akan wannan ta'aziyya, akwai abin da ya shafi ziyartar.
Afwan, kayan ku shiga, wani malami yana so ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi, Malam Abdullah.
Ya Alhaji, barka ku da shigowa, da fatan kuna lafiya. Alhaji Abu daga Talatan Mafara.
Na'am, Alhaji Abu daga Talatan Mafara.
To muna muku maraba lale marhabin da shigowa wannan lokaci.
Na'am, alhamdulillah, ina gaida Malam Ibrahim Abdullah.
To gashi nan yana jin ku.
Gaisuwa sosai.
Da fatan Allah ya saka mu malam da alheri.
Ilahi amin.
Ya maulidi, malam?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Allah shi karɓa mana.
Amin dan annabi.
Na'am malam, yau tambaya ɗaya nake da ita, ƙarin bayani ne dan ka taɓa yin bayanin jawabin da ya gabata haka dangane da kuri, mutum yana kakan iya so kaya don ya ɗan burga abokanansa, ba riya bace haka.
Mutum ya siyo kaya ya yi menene?
Eh, wanda zai ɗan sa don ya burge abokanansa, malam ce ba riya bace wannan dan mutum.
Yawa, to shi sanya kaya akwai mu a fiqihu akwai abubuwa guda biyu. Akwai abubuwan da ake ce musu ayyuka ibadiyya, misali kamar sallah, wanda in za ka sa sai ka yi niyyar cewa za ka yi sallan nan qurbatan ilallah. In ka yi ta don wani ya gani ko ka burge wani, to sallar ba ta yi ba. Haka abin da ya shafi alwala, hajji, zakka da ayyukan ibada. Amma abin da ya shafi wannan ka sa kaya don ka burge wani, a asalin don ka sa kaya don ka burge wani ba matsala ba ne, babu laifi a ciki. Illa iyaka sai dai zai janyo kuma cutar da wani. Ka sa da ka bi wani tasarrufi ta yanda za ka cutar da mumini, to shi kuma ta babin cutar da mumini haramun ne. Amma in dai ba haka ba, dan ka sa kaya a ganka kayi kyau, masha Allah ka sa kaya, wannan ba shi da wata matsala.
Na'am, alhamdulillah malam.
Yawa.
Allah saka da
To
To muna godiya ƙwarai sosai, Alhaji Abu daga Talata Mafara. Na malam, muna tare da wani malami, Ismailahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Hello.
Yawa malami, barkanmu da wannan lokaci. To da alama waya ta yanki. Malam, to zan kwa ɗauko wani bayani dangane da ta'aziyya zan ce ko ne.
Yauwa, zan shiga wani.
Yawa malam, afan.
Na.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
A wani lafiya.
Lafiya, barkanmu da wannan lokaci.
Hello?
Da alo, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah, muna jin ka.
Amma Allah ne kuwa?
Eh, haka ne, Alwilaya ne.
A wani lafiya.
Lafiya lau, barkanmu da dawa muke tare?
Ina tare da Salisu Muhammad da Gombe.
To Malam Salisu Umar da Gombe, muna maka maraba, bismillah.
To Allah ya sanya alheri.
Ilahi amin.
Yawa, wani tambaya nake so in yi.
To Allah ya sa mun sani.
Bismillah.
Yawa, tambaya na shine idan kafiri ya maka sallama, ya za ka ce masa?
Ahsanta, ga malam nan.
To alayalin shi ma shigan irin maganan da muka faɗa ɗazu. Idan ya zamanto akwai maslaha ya maka sallama ɗin, ka amsa ka ce wa alaikum salamu, aka ce babu matsala. Saboda menene? Ai hadafi da manufa ta ko kai ma kai masa sallama ɗin ko ya maka ka amsa shine kau da gaba a tsakani da ƙoƙarin samun zaman lafiya da mutunta juna. Idan yi maka sallama ɗin ka amsa masa zai tabbatar da wannan al'amari, to hakan ma ya dace ɗin. Sai dai idan ba zai amfanar ba, to akwai kuma magana, shin hakan nan za ka iya masa sallama ko za ka amsa masa sallama? To kaga tunda ma shi ya fara yin sallama, wannan ya nuna kenan shi ba da faɗan ya zo ba kenan, akwai abin da wala Allah ma yana cikin musulmi ne, ya ga yadda musulmi suke, ce shi ma bari ya Kaga ci gaba aka samu ai ko?
yi sallama. Wato gata malam dai a taƙaice akwai buƙata a yi mulahaza da wani.
Barakallah. Mu abin da muke so mu faɗa shine wani lokacin wani ibarori ko na fikihu ko wani abu ba tare da la'akari da yanayi da lokaci da guri ba. To in muka ce za mu yanki abu mu faɗa, so zai ba mu matsala. Misali fitowar da za ta ce a idan wanda ba musulmi bai maka sallama ya ce assalamu alaikum, ka ce masa assalam.
Ko kuma za ka ce wa alaikum salam ba? Ko don haka waɗanda ma suke ganin cewa wanda ba su ba musulmi ne, ba musulmi ba ne, akwai wanda na ga zai wa ɗan shi'a magana ya ce barka dai, wai ba zai ce assalamu alaikum ba, saboda shi a gurinsa ɗan shi'a din ba musulmi ba ne misali. To abin da muke so mu ce, idan kana tare da waɗanda ba musulmi ba, sai zama na kai musu sallama ko su maka sallama, wannan abin zai taimaka muku wajen zaman lafiya, da ƙara fahimtar juna, da ƙara kawo da rigima.
zai isar da wani
To ya halatta kai masa, kuma ya halatta ka amsa masa. Yawwa, shine.
Asantu malam. Malam, to muna godiya ƙwarai sosai, kuma muna fatan al'umma za su ƙara fahimtar karantawa ta gidan rahama, wato gidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama a daina tsananta fatawoyi wajen abin da zai ƙara kawo sa'insa tsakanin al'umma musulmi. To malam, gashi 'yan daƙoƙi suka mana saura. To minti 1 da wasu 'yan daƙoƙi zan ce. To yanzu ban san me za ku ƙara ba, ko wani kira za ku yi musamman wannan wata ɗin, ko da kalma ɗaya biyu.
To dai daman abin da muke faɗa shine abin da muka ɗauko muka yi magana tun farko a kansa, ko muka zo kuma mas'ala mas'ala da suka gifta, waɗanda suke da suna da nukuta, waɗanda suke wasu nukutoci a ciki ne waɗanda idan muka kalle su suna nuna kyakkyawar koyarwa wacce manzon Allah da iyalansa suka yi mana. Ko to shine muke ƙara gaya wa mutane, musamman a irin wannan wata na maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To ya kamata cewa mu yi ƙoƙari mu koma ga ainihin koyarwa ta manzon Allah da iyalansa. Wannan zai taimaka. Wani lokacin zaka ga wasu suna cewa in kun ce abu Ahlul Baiti, wanda ya kawo mana musulunci ai ba Ahlul Baiti ba ne. Kuma abin da muke cewa, a zo a duba a ga shin ahlul baitin sun kawo ko ba su kawo ba, me suka ce. Ɗaya daga cikin misalsalu gashi bayanin fikihu da muke yi.
Yawa malam, muna godiya, Allah saka da kai. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mu shi wannan fili, a nan za mu yi ban kwana da ku. A madadin gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.